Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Jiya ababa da yawa ya faru, shekaran jiya ababa da yawa ya faru, sannan kuma yau ababa ya faru. To amma abin da ke ciki ne, mutane da yawa ba su samu ma'anan ababen da ya faru shekaran jiya da jiya da yawan nan ba. To dalilin da ya sa muke nan kenan, ya kamata mu gama duka saboda ma'anan ya fito ya ba mutane. Amma ga wanda bai sani ba, Donald Trump shi ke son a kawo ƙarshen wannan yaki. Amma yana yawo yana faɗi ma duniya, yana faɗi ma gidajen jaridu kamar 'yan Iran ke bin shi gindi-gindi, suna son su kawo ƙarshen yaƙin nan. Ina son kusan abin da ya faru jiya, saboda bari gwada muku, Donald Trump na son ya fita cikin yaƙin nan, matsayin shi kenan, saboda akwai midterm elections da ke zuwa November. A cikin America kaf kowa ya sani Donald Trump, hatta mutanen shi an sane shi, kuma wannan na nuna cewa kamar midterm elections nan partin shi sun lose. Idan partin shi suka lose, probability an fidda shi kan mulki high ne. Kuma Donald Trump saboda girman kan shi na kallon ya fi ƙarfin a fidda shi kan mulki ba, musamman wannan lokaci shine lokacin shi na ƙarshe a matsayin shi na shugaban kasa. To amma idan aka iya aka fidda partin shi, probability komai na nuna cewa kamar an iya fidda Donald Trump, wato ina nufin an impeaching shi. Kuma idan dai aka iya aka impeaching shi, to shi kenan, komai na nuna cewa kamar Donald Trump da kanshi ya iya je jail. To kun ga matsayin shi kenan da fatin shi kenan. Dalilin da yasa Donald Trump ya janye kenan, yana neman hanya ya bi, saboda yaƙin nan ya kasa gamawa da Iran. Dama yaƙin nan da kanshi an sayar man wannan yaki ne, aka ce masa kamar Clinton bai iya ba, George Bush bai iya ba, George Bush Senior bai iya ba, Joe Biden bai iya ba, Obama bai iya ba, Reagan bai iya ba, Jimmy Carter bai iya ba. Shugabannin kasa daban-daban daban da suka zo da suka shuɗe kamar 47 years kenan, babu wanda ya iya kawo ƙarshen Iran. Don shi kai lokacin ga lokacin ka ne, saboda Iran lokacin ga sun yi rauni, muka je shi kwana 4 an gama da su, she mu fito. She Donald Trump na kallon kamar okay, bari mu je kwana 4 mu gama da su mu fito, in ci sunana na jin kashe Ayatollah, ce kamar ni na kashe Ayatollah, ka je ka yi baka yi nasara ba. Gaba na faɗi muku abin da ya saya gaban gidajen jaridu yake faɗi musu akan wannan al'amari. To amma matsayin Donald Trump kenan. To amma yanzu wani abu ne matsayin Netanyahu? Netanyahu kuma na kallon kamar in dai an fita cikin wanga yaki ga, to shi ya shiga cikin saka mai wuya kenan. Don shi dukkanin hanyar da ya kamata Donald Trump ya saura ciki, saboda da Donald Trump kenan da America kenan ba su iya Iran ba, sun saura suna yawo yawo ba, sun kasa yana da su gama da Iran. To in America suka fita cikin wannan yaki, menene dai zama makoman mu? Ya kamata mu duba mu sani da mu ma mu ba America su saura cikin wannan yaki. Sannan meye matsayin 'yan Iran? Iran kuma inda so samu ne da sun bar America su dawoma cikin wannan yaƙin nan, su dawoma ciki, saboda da'iman su ta walakanta, saboda America sun rasa abin da za su yi, su je su komo ne, su je su komo. Kowane hari da za su kai ma Iran duka Iran na ramawa, kuma wannan babban walakanci ne, saboda kowane lokaci gidajen jaridu suna tambayan Donald Trump questions da babu ma'ana, suna tambayan shi questions da ke sosan zuciyan shi, kamar ya kasa kawo ƙarshen yaƙin ga, ya kasa nasara, ya kasa. Don shi shi ma walakancin ya ishe shi, yana son ya fita cikin wannan yaƙin nan. To amma 'yan Iran matsayin su guda biyu ne, inda so samu ne da wannan da su nemi. To amma in ma an kawo ƙarshen yaƙin nan, ya kamata a kawo ƙarshen yaƙin da yarjejeniyar da zai taimake su, yarjejeniyar da zai ba mutanen su kwanciyar hankali, yarjejeniyar da zai tsare mutuncin su. To wani irin yarjejeniya ne? An samu dace ko ba samu dace ba? Israel sun yi nasara ko 'yan America suka yi nasara ko 'yan Iran suka yi nasara? To amma an samu dace ko dai ba samu dacewan ba, an yi ceasefire ko ba yi ceasefire ba? Ceasefire nan yana hannun 'yan Iran ne ko yana hannun 'yan Isra'ila ko yana hannun 'yan America ne? Wake ainihin nasara cikin wannan? Sannan ceasefire nan ma wani abu ke ciki? Yanzu za mu shiga ciki sosai mu nuna muku ainihin ababen da suka faru. Ku kasance tare da mu. Idan farkon ke nan kan wannan shafi na muna maganar geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da namu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris Abarshi, sunan wannan shafi Hausa News Network ko kuwa HNN. Mu yanzu mu shiga cikin story nan. Kamar yadda bai buya ga mu duka ba, 'yan Iran sun ce kamar in dai 'yan Isra'ila sun kai hari daga cikin Beirut, musamman Dahiya, to shi dai sun rama. Akan haka ake. Kuma lokacin da 'yan Isra'ila suka jarraba kamar da su kai hari daga Beirut, sun kai wannan harin nan kuma 'yan Iran sun rama shi, aka yi ceasefire. Shi sun gane cewa kamar idan suka aikata wani abu haka nan 'yan Iran sun rama. To shi 'yan Isra'ila saboda ba su son Donald Trump a iya samu wannan yarjejeniyar nan, shi suka je suka kai hari daga Dahiya. Da suka kai hari daga Dahiya, shi suka zo da hujja cewa kamar wai 'yan Hezbollah nan ne suka fara kawo musu hari, wasu hulgo musu projectiles guda guda uku. Tun yaushe 'yan Isra'ila suka kai hari suke ba da hujja? Kun san kamar yanzu ƙarfin su ya rage kenan. To amma daidai lokacin da 'yan Isra'ila suka soma kai hari daga cikin kasan Dahiya, wato cikin kasan Beirut kenan, Tasnim suka report cewa kamar ga abin da 'yan Isra'ila ke yi fa, sun kai hari daga cikin Beirut. Ce 'yan Isra'ila suka ce kamar ba cikin Beirut, ainihin Beirut ba ne, mun kai hari da kan Hezbollah ne, ina nufin headquarters in Hezbollah wurin suka ce kamar sun kai hari. Netanyahu ya zo ce kamar gaskiya ne, eh, sun kai hari daga cikin Beirut, sun target headquarters 'yan Hezbollah. To amma wannan yana da nasaba ne, kun ce kamar dalilin da yasa suka kai wanga hari ne saboda 'yan Hezbollah su kuma sun kawo musu hari daga cikin Northern Israel.
Ku waɗanda kuke cikin WhatsApp group nan dai, ina da imani kun samu videos nan duka, saboda na turo muku videos nan duka a su banga tukunnan ma na zo nake yin program ga. Don shi wannan abin da ya faru ne, ainihin abin da ya faru ne, kuma yana yi muni sosai, saboda kana ganin hayaki ko ina, kana ganin rubbles, wato duwatsu ko ina, saboda sun kai harin nan ne sosai. Suna son su kai harin nan ne yayi muni sosai kamar yadda ya yin ga, saboda 'yan Iran su rama. In 'yan Iran suka rama shi, wannan agreement da da samu da 'yan America nan ya gunce. A report da muka samu ma ne ma mutane uku kawai suka mutu cikin wanga harin ga da 'yan Isra'ila suka kanga. Amma ku sani fa, Axios sun fito da report. Axios sun report cewa kamar 'yan America sun san da zama, amma Donald Trump ya zo yi kamar bai san da zama ba. Ku kwantar da hankalinku. 'Yan Axios sun report cewa kamar wai 'yan Isra'ila sun faɗi ma 'yan CENTCOM, Central Command, tukunnan suka kai wannan harin nan, kuma 'yan CENTCOM sun san da wannan harin nan da za su kai nan. To amma idan mun ce ma Axios ma ba mu yadda da Axios ba, to Fox News fa? Don Fox News ba wo kamar ba su karya ba ne, suna karya sosai, suna karya sosai. Su ne ma shugabannin karya, su da 'yan CNN da su BBC ga. Ba kowane report suke karya ba, ba kowane report suke karya ba. Wannan da nan ka muku ga ba karya ba ne, saboda wannan report ga ba abin da yake favor su ba ne. Sai suka report cewa kamar wai harin da 'yan Isra'ila suka kai daga Lebanon nan sun yi ne saboda su gunta wannan alaka nan da ke tsakanin America da 'yan Iran da suke son su kullan nan. Wannan yarjejeniyar da ake yi a ƙarshen yaƙin nan ba su so, saboda su suna son a ci gaba da yaƙin nan ne, in ji Fox News. Sai Qalibaf kuma ya zo yi magana, shine speaker gidan majalisar 'yan Iran. Sai ce kamar wai wannan abin da 'yan Isra'ila suka aikata ga na nuna cewa kamar simply America ba za su iya su yi yarjejeniya ba. Ba su iya su yi ne, ko da suna son su yi, ba su iya su yi, saboda ba su da wannan ability nan, ba su da wannan iko nan. Iko nan duka na hannun 'yan Isra'ila. America dai su an doko su na an sa su ciki ne saboda su shashashai ne, in ji Qalibaf. Yake cewa kamar wai wannan lokacin da ake play bad cop good cop nan, wannan tactics nan ya wuce wo. Zan ce maka kamar ah, ni ba ni ciki wo, ni na ce masa kai kai hari, sai ya kiyaye kai hari, kenan ni ne mutumin kirki, shine mugun mutum. To amma ina tare da shi har gobe, saboda idan ka ce ma wani kamar kai kai hari, in ya kiyaye kai hari, kai da shi kun tabarbare kenan. Lokacin nan ya kamata a ga wani sakiya tsakaninku? Babu wani sakiya tsakaninku. Good cop bad cop ne, da gangan ne. Don shi wai America sun kasa ne, ba su iya su yi ne kurum. Amma a daidai lokacin da wannan duka ke faruwa, shugaban IDF wani abu ya zo ya fadi, shi ce kamar wai IDF sun ci gaba da operation da suke yi daga cikin Lebanon nan saboda su musu barna sosai ne. Kaga nan bai ce kamar saboda an kawo musu hari ba. Netanyahu ne je nemi wannan clauses, amma waɗanda su ne ainihin 'yan ta'addan nan sosai. To sai Tasnim ta zo ta report cewa kamar Iran ta ce ta rama, Iran ta ce ta rama. Wurin sai Donald Trump ya zabura ya ce kamar kai, ya kamata mu yi wani abu. Mutanen ga idan ban duba na ajiye kafa na a kasa ba, mutanen gashi sun lalata dukkanin wahalan da na yi duka. Sai Donald Trump ya fara ba 'yan Iran pressure. Duniyan gaba ya kamata ka choose mutanenka da abokannanka da kyau. Yanzu kai dan wanda kake da alaka da shi, abokinka, amininka da ake cewa kamar mu da shi kuke kashewa muke rabawa, ni da shi ke komin nan, da kan wannan abokinka nan kake da iko, da aksarin gaskiya makiyinka baka da iko kan shi. Makiyinka baka ka je ka nemi wani abu wurin shi kan ga abokinka, in abokinka ya baka wannan abin nan. Amma Donald Trump ya gwammace mai je wurin makiyan shi 'yan Iran, ya je roke su, ce musu ya hankuri ka kurama, saboda na san kaman ku dai idan ku ci kaman ba ku rama, ba ku ramawa, ina roƙon ka ka kurama. Ya gwammace mai je nemi wannan abin na hannun 'yan Iran fiye ga ya je wurin abokanan shi, 'yan alakan shi, masoyan shi 'yan Isra'ila, zai ce musu kamar don Allah ka ku kai hari, saboda idan na ce ku kai hari, ba ku kai hari. A ya ce ka su kai hari, sun kiya sun kai hari, saboda sun ce kamar matsayin su daban da matsayin shi. Amma cikin yaki nan da kan sun shigo cikin yaki nan ne saboda shi. A wannan wuri moral lesson da ke cikin wannan ne: idan ka zo kana bukatan taimako hannun abokinka, dan uwanka, wannan abokinka nan da kowane lokaci kake saya man nan, sai ya ka tambayi kanka, shi wannan abokinka nan, ran da ka ji jiki ka zo ka nemi taimako wurin shi, idan yana da shi ya yi maka, ya baka, ya saya maka. Abin da ya kamata ka duba kenan. Trump me ya zana? Sai Donald Trump ya zana cewa kamar yau an kai wani hari daga cikin Beirut. To amma wannan harin nan 'yan Isra'ila sun ce kamar su ma an kawo musu harin, dalilin da yasa suka mai da martani. To amma su harin da aka kai musu nan ba wanda ya ji ciwo, ba wanda ya mutu, kuma ma kankanin hari ne. Bai kamata da su kai wannan harin nan cikin Beirut su bata wanga processing ga da ake yin gaba na ka zaman lafiyan gaba. To amma yayi ma 'yan Isra'ila magana su daina yaƙin nan, su daina kai harin nan. 'Yan Hezbollah kuma da Allah ka su kai hari, sannan 'yan Iran kuma suna roƙon su su ma ka su kai hari. Maganganu dai da yawa, kana ka san kamar Donald Trump bai da wani control cikin Isra'ila samma. Sai gidan jaridan Isra'ila N12 suka report cewa kamar wai yanzu hakan ga 'yan Iran sun ce kamar su ba za su yadda ba shi sun kai ma 'yan Isra'ila hari, saboda sun yi alkawarin cewa sun kai wannan harin nan. Wa Donald Trump ya ba da haƙuri, ya ba da hankuri, suka ce sam shi sun kai wannan harin nan. Mai da hankali nan kuji, shi wannan N12 nan suka report cewa kamar wai Donald Trump ya ma Ba da kudi, ya offer kudi don Allah su hanshi wanga kudin ga bribery kenan. Sun fi ƙarfin shi. Israel bai iya ma Israel magana su ji, saboda shi dai je bribe 'yan Iran, 'yan Iran su yadda su amince. Sai 'yan Iran suka reject wannan kudin nan, kan ba su an san kowane kudi, su sun kai wannan harin nan, in ji N12. To kun ga a daidai wannan lokacin nan komi na nuna cewa kamar Donald Trump ya shiga cikin saka mai wuya. To shi Axios suka fito mana da report cewa kamar wannan Netanyahu, Donald Trump ya yi frustrated to the point kamar har ya kira Netanyahu, ya zaburo masa, ya ce kamar me yasa ya kamata kai wanga ganganci? Mun na dab da mu samu dacewa mu kawo ƙarshen wannan abu gaba ɗaya, ka je kai wanga ganganci. To amma ya yi amfani da wasu words ne daban, yayi amfani da wannan kalmomin nan. Shi yake cewa kamar wani ya fushi sosai, in ji Axios kenan fa. Sai Fox News kuma, gidan jaridan America, musamman gidan jaridan Donald Trump, saboda duk duniya duka yanzu hakan ga Fox News kawai da su, saboda su kada ke yin propaganda shi. Sai Fox News ka zo suka report cewa kamar wai hey, yanda abin ke tafiyan nan, Donald Trump yanzu haka yana gudu, yana maza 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 a sa hannu kan takarda saboda a iya sign dealin nan, saboda ya ga kamar 'yan Isra'ila na yin dukkanin wani iya ƙoƙarin su bata wannan abin nan, wannan dealin nan suna son su bata shi. Hodon shi ya tura abin nan zuwa 3 to 4 hours, ya kamata a sa hannu kan takarda. Shi IRIB, gidan jaridan Iran kuma, su ma suka zo da report cewa kamar yanzu haka ga kan Strait of Hormuz nan, bayan an tun yi alkawali, bayan 'yan Iran sun dace, sun yadda kama sun bar jiragen ruwa kamar guda guda 1000 su wuce, hakan ga babu ko guda ɗaya da ya wuce. Saboda me? Saboda 'yan Iran sun kasa wannan tafiyar nan, kuma sun ce ba za su yadda ba. Jiragen ruwa guda guda huɗu sun doko hanya suna zuwa kan Strait of Hormuz nan, Iran sun ba su warning su koma, da ba su koma ba, Iran da su kai musu hari, ko sun kai musu hari sun ba su koma. To amma jiya kun san Donald Trump na cin birthday shi jiya, ya saki samu shekara 80, ya samu 80 years jiya. Netanyahu ya zo ya zana yana wishing shi, ce masa happy birthday. Ya ban mamaki, lokacin da kake yaki, kake fama da duniya duka karkar baki da lokacin ga kuma kake cin birthday, ya zana wani dukan banza da wofi dai. To amma ba Netanyahu kawai ba, Putin shi ya kira shi ma ne, shi da shi suka yi magana. Daga baya komai ya fito ga irin maganganun da suka yi. Shi Putin ya kira shi, shi Donald Trump ya ce masa ya gode sosai saboda shugabannin duniya duka karkar baki da foreign leaders, Putin ya fara kiran shi, congratulating shi. Shi ma ba Putin labarin cewa kaman gashi nan ma za su kawo ƙarshen yaƙin Iran nan da 'yan Isra'ila nan. A cikin wannan wayan nan sun samu minti 55 suna magana. Shine Donald Trump ya doki wannan daman nan ya kuma kwankwasa wa Putin cewa kamar yana son ya shirya tsakanin shi da shugabannin Europe karkar baki ɗaya. Shi Putin ya ce kamar ai wannan babu damuwa, idan Zelensky na son ya zauna, ya zo Moscow. Putin ya ci gaba da cewa kamar wai idan gwarzo kuma na so ya ci gaba da wannan sneaky attacks nan, wato hare-haren da yake yi, ke boyewa, yake kawo hari inda bai kamata ya kai hari ba, saboda civilians ne, kaje ka kashe yara, kaje ka kashe mata, kaje ka wannan duka kai ka ci gaba da. Amma shi ma san kamar akwai price na dai biya kan wannan. Don shi idan yana son yarjejeniya ne, ya zo Moscow. To mu koma Iran. Shi Kalibaf, Speaker of Parliament in Iran, ya kuma zo ya zana cewa kamar wai idan 'yan Isra'ila hankalinsu ne sun ya su gama da 'yan Lebanon, musamman 'yan Hezbollah, to shi su tashi kwana, saboda wannan karo Axis of Resistance nan babu guda ɗaya da ke aiki shi kare. Idan kaga kuma wannan na yaki da militarily, wannan kuma na yaki diplomacy. Don saboda shi wai ƙarfin 'yan Hezbollah da suke da shi suke sare kasansu Lebanon, ko sun ci gaba da yin wannan abin nan. Sannan su kuma 'yan Iran sun ci gaba da yarjejeniya hanyar da za su samu 'yan Hezbollah sovereignty su, wato zaman lafiya da incin su da ikon su. Ko ku sani fa, juye-juyen da kuke yin nan, mu ma muna yin wannan juye-juyen nan. Idan ku daina juye-juye, mu daina. In ban ba ku daina ba, ba mu dainawa. Bayan wannan sai N12 kuma suka report cewa kamar Donald Trump ya kira Netanyahu finally, ya gwada mai sa ga irin yarjejeniyar da suka yi niyyar da su ya bashi update akan yarjejeniyar nan. To shi wayanda suke sakankanin wanga yarjejeniyan ga su ne 'yan Pakistan. Shi Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif shi kuma ya zo ya zana kan social media shi kamar yanzu hakan gade an samu dacewa tsakanin 'yan America da 'yan Iran, peace deal ya reach, an gama da komi. Ranar Juma'a 19th of June da a je a zauna daga Switzerland a sa hannu akan takarda. Wai yanzu dai an gama da komi, an kare komar. Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya ci gaba da magana, yake cewa kamar wai da Kingdom of Saudi Arabia da Qatar da Turkey suna cikin waɗanda suka tura, suka zauna, suka jajirce aka samu wannan dacewa. To amma yarjejeniyar nan ma wani irin yarjejeniya ne? Wani abu aka dace a kai? Wani abu ke cikin wannan yarjejeniyar da aka kunsa kowa ke rufewa, ba ku jin shi a ko ina? Ni dan jin cakalo in ka muku, ni dai muku wannan aikin nan, ku kwantar da hankalin ku ji. Yanzu za mu shiga cikin ainihin agreement nan da aka dace akan nan. Sannan ranar Juma'a da aje a sa hannu akan takardar nan. Mu ji yana ciki in three phases ne, wato yana cikin fuska guda guda uku ne. Fuska na farko na reshoshin da ke kasansa. Fuska na farko.
Na farko, wai idan an yi sanarwa cewa kamar wai an kawo ƙarshen wannan yakin nan ko an amince da wannan memorandum of understanding har aka sa hannu akan takarda, automatically dukkanin wani yake-yaken da ke tafiya cikin Middle East nan duka a kowane fuska, including Lebanon, ya zo karshe kenan, kuma permanently, ba wai da kuma soma bane, permanently. Now ba mu sani ba ko sun yi su yi, amma abin da suka zana kenan, don shi mun ci gaba da bibiyan su. Na biyu, da zaran an yi wannan sanarwar nan, ya kamata Donald Trump, automatically America su fidda wannan blockade nan da suka dora kan Gulf of Oman nan, kan Arabian Gulf nan, wasu fidda wannan blockade nan automatically. Sannan fuska na biyu shine bayan an sign wannan yarjejeniyar nan, bayan an sa hannu an sign signature kan wannan yarjejeniyar nan, ga irin abubuwan da za su faru bayan an sign wanga yarjejeniyar ga. Shine na farko, America ba za su kara shiga cikin sugulan 'yan Iran ba, domestic politics su, dukkanin wani abin da ke faruwa cikin gidan Iran ba ruwan 'yan America ciki. Dukkanin wani abin da ke faruwa cikin 'yan Iran, za su yi menene, za su yi menene, politics su, siyasan su, an yi siyasa, ba ruwan 'yan America, kuma America ba za su kara shiga ciki ba har abadan. Na biyu, bayan an sa hannu akan takardar nan, America ba za su shigo ta shigowa da sojojinsu suna ta zuwa da kayan yaki Middle East nan ba lokacin ana yarjejeniya kuma kuna faman gina military ku saboda kuma ka muna hari ko wannan. America ba za su yi wannan abin nan ba, ba za su yadda America su yi wannan abin nan ba, kuma America sun yadda sun amince ba za su yi wannan abin nan ba. Sannan kuma za su dibiya sabon sanctions kuma kansu lokacin da ake yarjejeniyan nan ba, a ba za su yi wannan ba. Sannan na uku, 'yan Iran kuma su ma sun koma cikin NPT, Non-Proliferation Treaty, wannan kungiyar da suke control idan ka samu nuclear weapon ko ba za ka samu nuclear weapon ba. Kuma su 'yan Iran su matsayin su ne ba za su yi nuclear weapon ba, don shi idan suka koma cikin wannan kungiyar nan ba za su yi nuclear weapon ba. Sun yarda sun amince kamar eh, sun yi haka, don dama ba da suke so su yi nuclear weapon ba ne. Amma wannan wurin ga tricky ne, ina son ku karanta ku ji saboda ba zallan samu ba ne. Confirms that it will never produce, develop or acquire a nuclear weapon. Wato 'yan Iran ba za su yi ba, su da kansu ba za su develop nuclear weapon nan ba, sannan kuma ba za su yadda su anshi hannun wani su samu ba. Reshe na hudu, 'yan America su ma sun yi alkawalin cewa kamar da an sa hannu akan takarda an kare, automatically 'yan America sun ba da rabin frozen asset in Iran da ke hannun 'yan America. Frozen asset in Iran da ke hannun 'yan America $24 billion ne. In ji 'yan America wasu ba da $12 billion har na tsawon kwana 30 tukunnan, amma da sun bayar irreversible ne, dai je wurin Iran ne, ba da dai komo kuma baya ba ne ko da ma wani abu ya faru. To amma sauran rabin nan kuma nan shi idan an ja har kwana 60, wato wata 2 kenan tukunnan, 'yan America su biya wannan 12 billion nan su kara kai sai yi 24 billion, da shi cikin wata 2 sun biya wannan foreign asset in Iran nan. Sannan na biyar, da an sa hannu akan takarda an kare, 'yan America sun fidda blockade da suka dibiya kan 'yan Iran, wato kan man su, kan gasin su, kan petrochemical su. Yanzu sun yi su ba da export nan, sun yi su yi kasuwancin shi har in dai aka je aka yi yarjejeniyar nan aka kare, aka samu agreement, aka kawo karshen wannan duka, shi 'yan America su mai da shi permanent, kamar yanzu dai an fi da shi kai, in ba samu dacewa ba ya komo akan 'yan Iran. Sannan bayan an sa wannan agreement an kare, an sa hannu akan takarda, 'yan America sun zauna da 'yan Isra'ila, shi 'yan Isra'ila su fita cikin wannan territory Lebanon nan da suke cikin nan duka karkar baki daya, su fita cikin karkar baki daya. Bayan wannan duka an kare, shi 'yan Iran su zauna su bude Strait of Hormuz, su bar jiragen ruwa na wucewa akan Strait of Hormuz. To amma 'yan Iran sun yi wangan gane da agreement da su da 'yan America, wannan agreement nan sun rufe wannan agreement nan, baban tusu nawa ne an biya tusun nan. Fuska na uku, shi a shiga fuska na uku. Fuska na uku nan shine yarjejeniya kan final deal, wato an gama sam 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 sam, shine kuma wannan kafin kwana 60 an gama da komai. Ina nufin za a yi kwana da a yi amfani da kwana 60 ne a yi wanga yarjejeniya ga, saboda shine final statement da za a kawo karshen dukkanin abin da ke faruwa daga Gabas ta Tsakiya nan. To amma sun ce kaman kafin a zauna na farko, shi an make sure kaman dukkanin wani abin da aka sa na farko, phase 1 da phase 2 nan, an gama da shi cikin kwana 30 tukunna a soma wannan. Sannan idan kwana 60 nan ma bai ishe su ba, sun ya su zauna tsakanin su kuma ja su kara wasu kwanannakin nan saboda su samu ingantaccen yarjejeniya. Ana cikin wanga tattaunawa na kwana 60 ga 'yan America da su sake sauran $12 billion in Iran na frozen asset nan su ba 'yan Iran, shi an gama da wannan fuska kenan. Sun ce a cikin wannan kwana 60 ga da kawo karshen yakin nan kwata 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 kare a kare sam, 'yan America sun tasu kudi hannun Gulf State, wato Larabawan nan, su Saudiya, su.
Su Qatar, su Kuwait sun tasu kudi hannunsu da a kuma zo a gina Iran dukkanin wani abin da aka bata shi. Kuma sun ce a lalace ya cost 'yan Laraba wannan $300 billion. Kun ga wannan reparations ya shiga ciki kenan. To amma sun ce kamar 'yan America da 'yan Iran cikin wannan kwana 60 nan da su zauna su yi magana nuclear related issues, dukkanin wani abin da ya danganci nuclear weapon, nuclear uranium enrichment, duka sun yi magana a kai. Sun yi magana kan uranium stockpiling da 'yan Iran suke da shi, sun yi magana kan nuclear site da 'yan Iran suke da shi. An yi magana kai a tattauna a san inda da a je a ajiye abin. A cikin wannan lokaci guda guda, 'yan Iran da 'yan America sun zauna su tattauna kan hanyar da a da takunkuman da aka dibiya kan 'yan Iran. Sun yi magana kan hanyar da a da takunkumai, primary sanctions, secondary sanctions, US sanctions, United Nations sanctions, da kuma resolutions da United Nations Security Council da IAEA board suka dibiya kan Iran. Duka ya kamata a yi magana kai, kuma an yi magana kai, kuma an dandale. Kuma ana cikin yin wannan duka, an sa ido, an sa an kafa wasu ƙungiyar da su duba ainihin abin da ake aikata wanga ana yin shi kan daidai ne. Sannan kuma idan an kare, an yi komai an dace, ba su da su sa hannu akan takarda ba, an close deal nan da approval United Nations Security Council resolution, shi dai approve komai. Saboda shi in kun ji agreement, agreement, deal, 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 agreement, agreement, shi na karanto muku ga yana da sawo, amma na shiga ciki dalla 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 na kawo muku, saboda kun san ku mutane na ne, kuma mun san kaman ba inda da ku je ku samu wanga labari, mu wurin mu da ku samu wannan labari. Don shi ya kamata mu je mu yi wannan research nan. Sai maza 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 Donald Trump ya zo ya sanarwa cewa kamar yanzu hakan ga an samu dacewa, kuma yana congratulate dukkanin wasu 'yan kasuwa, saboda yanzu hakan ga an bude Strait of Hormuz, kuma da bude shi ne da toll free, babu an ba an san komar. Kaga wannan yana fari ne saboda politics in gida, amma ya san kamar an anshi wani abu, amma sai ba 'yan Iran hankuri, suka roki 'yan Iran kar 'yan Iran su bayyana wannan abin da su anshin nan, saboda 'yan Iran sun dage sun ce kamar sun ta an san wani abu. Wa dai samu hanyar samun kuɗi ya kuma ce kamar bai bukatan wannan kuɗin nan kuma bayan an kashe shugaban shi? A ba wanda zai yarda da wannan. Don shi 'yan Iran sun sani, amma 'yan Iran sun bar shi ta yi wannan daɗin bakin nan saboda win-win situation ne. Bayan wannan shi muka samu report, Iran TV sun report cewa kamar wai 'yan Iran sun takura ma 'yan America, sun anshi defeat. Wanga babban defeat ne, wanga yarjejeniya babban defeat ne. Wanda ya ji wanga yarjejeniya na karanto muku ga ya san kamar babban defeat ne. Sannan kuma 'yan New York Times ma sun report cewa kamar wai ƙarshe dai 'yan Iran sun cancel wannan harin da za su kai ma 'yan Isra'ilin nan. Sannan shi Fars News kuma suka fito da wannan da same report, suka ce kamar eh, 'yan Iran sun ɗauke wannan harin da za su kai ma 'yan Isra'ila ne saboda Donald Trump ya capitulate, ya faɗi a wurin yarjejeniya, ya kasa samun abin da yake so, kuma Iran sun samu dukkan abin da suke so. To amma kuna kallon kamar wannan yarjejeniya ya yi kenan, saboda ga abin da Netanyahu ya faɗi. Kun ga cikin bayan an sa hannu akan takarda, a cikin reshoshin da na karanto muku akwai inda nake cewa kamar Iran da America sun dace kan 'yan Isra'ila sun fita cikin Lebanon sam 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 sam. To shine Maariv suka report cewa kamar Netanyahu ya faɗi ma Donald Trump kamar su ba za su fita cikin Lebanon ba, saboda agreement, kun ce yarjejeniyar da aka je aka yi tsakanin 'yan Iran da 'yan America nan, wannan ya rage tsakanin 'yan Iran da 'yan America, babu su a ciki. To amma shi Donald Trump har gobe shi batun sunan shi ya dame shi, shi je kan Twitter ya je zana cewa kamar wai shugabannin kasa da yawa sun zo sun shuɗe, ina nufin shugabannin kasan America kenan, sun zo sun shuɗe, amma ba sai sun yi komai akan wannan agreement nan ba. Gabas ta Tsakiya na nan suna cikin kunci, ana fada, wan ya cakalo wan, wan ya bugi wan, wan ya cakalo wan. Shi da Donald Trump ya zo, shugabannin Gabas ta Tsakiya suka sa yaddan su a cikin Donald Trump. Ya Donald Trump ya ka ƙarshen dukkanin abin da ke faruwa. Ranar Juma'a da je a sa hannu akan takarda, shi aka ƙarshen wannan abu duka. Shi kuma a fidda blockade nan, da an fidda blockade nan, lokacin nan mai ya zama banza. Sannan Vance, vice president America, shi ma ya zo ya yi magana kan Fox TV, ya ce kamar wai a abin da 'yan Iran suka yi niyyar da su yi ma 'yan Isra'ila bayan wannan abin ba, in ba don intervention America ba, in ba don 'yan America sun sa hannu ba, wadda wutan da ya sauka Isra'ila ba wasa ba ne, saboda sun gano cewa kamar 'yan Isra'ila, 'yan Iran sun load komin su, suna jira su kai hari ne. In ba don 'yan America suka yi suka intervene ba, wai da habba da an gama da 'yan Isra'ila. Sai Donald Trump ba, saboda bakin shi bai rufuwa, by this time da ya kamata ya daina yin magana, amma maganganu zalla yake yi. Sai kuma zo ya ce kamar wai ai in 'yan Iran ba su yarda sun amince da nuclear deal nan ba, wutan da zai sauko musu ba wasa ba ne. Ce kamar kana so kuma ba ta yarjejeniyar nan ne da hannunka kuma. Sannan ƙasashe guda fudu a cikin Europe, Germany, UK, France da Italy, su ma sun ce kamar in dai aka iya aka samu dacewa.
'Yan Iran suka sa agreement kan ba za su yi nuclear weapon ba, to shi dai su ma sun fi da takunkuman da suka dora kan 'yan Iran tun fil azal. To amma mu tambayi kanmu, mai gidajen jaridan America suka faɗi akan wannan? Ba su ji daɗi ba, in ji su. Wannan yarjejeniya dai kamar 'yan America ba su samu dukkanin abin da suke buƙata ba, kamar ma mun je muna faman mu fita cikin yaki na ne, in ji 'yan America. Sun kare sun ce kamar wai sannan kuma mun bar 'yan Iran sun samu new leverage, wato sun samu sabon dama na yin dukkanin abin da suka ga dama akan Strait of Hormuz. Yanzu sun zama wani sarakai ne. Idan ka taba Iran, ka san kamar sun kulle Strait of Hormuz, kuma suka kulle Strait of Hormuz, mun san yadda da duk duniya da ji jiki duka. Kuma Donald Trump ya ja mana wannan bala'in ga, in ji su. Nan nuna muku wani videos bayan an yi sanarwa kamar an ka ƙarshen yaki na kowa, waɗanda suke wani wurin na duka kowa ya karanta yarjejeniyar nan, sun sa abin da ke ciki. Mutanen Lebanon, musamman wanda suke Southern Lebanon da suke jin jiki ko lokaci ake kai musu hari, sun fito suna murna, suna kuwa sai sai. Sannan waɗanda kuma suka bar gari sun fara dawowa a cikin garin su. Dan nuna muku video na a nan dan ka ƙarshen shirin nan. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda ji nisa sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Ne mai gabatar muku da wannan labarai, sunana Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi Hausa News Network. Ma salam.
بلشت حركة السير تقوى، بلشت السيارات تقوى. بلش السير يقوى.